Islam and Muslims TV. Idan wannan karan shine farkon ziyartar ka wannan channel tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sabon sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Tashar ne dai taku Islam and Muslims TV.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, a goshin Jibril ma sunan Annabi Muhammad ne.
Sallallahu
Su Mika'il nan duk sunansa, duk sunan Annabi aka rubuta a goshin su. Dan su san wannan matafiyin a fada Allah, matafiyin matafiyi ne. Mai matsayin mai matsayin ne. Mai martaba mai martaba ne. Mai daraja mai daraja ne. Mai haske mai haske ne. Maɗaukakin maɗaukaki ne. Dan fada Allah ɗin dan fada Allah ne. Da shi Allah yake yi.
Muhammad.
To me abun boyewa?
Ƙara lafiya.
Wannan in ba shi ba addini, ba musulunci, ba imani, kuma baka isa kai Allah musulunci da imani da sai da manzo Allah.
Sallallahu alaihi
Wanda Allah ya idafa ka faɗa sai ya ce ni ma ne imani da kai. Mu waye rage? Waye rage? Yace kowa sai ya zo mun da kai. Na billahi lazi idan baka je da Allah Annabi Muhammadu ba kai asara. Ko duk duniya ba mai yawan ibadarka ta zama haba'an mansura, ta zama qadimna ila ma amalu min amalin faja Allahum haba'an Haka za ta zama a gun Allah.
Mansura.
Annabi shine komai.
Sallallahu.
Ko Allah ya game mana komai. Yace an bauta an ban karu ba, in an sabe ni ban ragu ba, kyauta da nake baku inda nake Allah haka nake Allahu. Kawai ku riƙe min annabi na.
Sallallahu.
Ku girmama shi.
Wasallam.
To wannan kenan.
Na'am.
Ina daga cikin falalar Madina, bayan wa'annan abubuwan duk sun faru, sai Allah ya turo Jibrilu.
Na'am.
Yace ka je ka samu ma'aikina, ka ce ni Allah ina gaida shi, mala'iku rafu-rafu suna gaida shi, masu ɗauko Ƙur'ani ya fada Allah, kattabawa suna gaida shi, saffarawa suna gaida shi, arrauhaniyuna su suke ɗauke da al'arshin Allah suna gaida Annabi Muhammad.
Na'am. Na'am.
Sallallahu.
Allah ya ce Jibrilu ce tsarki ya tabbata ga Allah, ina so a yi mun afuwa, ni ma in naje zan gaida shi. Yace shigar da taka.
Manzan Allah.
Kowa to Allah ya gaisuwa yaya?
Gaskiya ne.
To da izo ya gaya annabi haka, sai Allah ya turo mala'ika Mika'ilu wajen manzan Allah. Ka san su ana turo su in za su ba su bishara, in aike ne Jibrilu, in bishara ce ko wani abu sai a turo Mika'ilu.
Na'am.
Izo ya ba da bishara. Allah ya ce a gaya maka yana son Madina, yana son masu zuwa Madina, yana son wanda ya mutu a Madina, zai walima shi Allah ta wanne ya mutu a Madina a gaban Annabi Muhammadu dan an farata Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
To tsaya ka ji walima Allah. La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Ka samu saqafatul Rasulullahi, ka samu nurul anwar fi haqiqati Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi.
Ka san wayannan littafan ba kowa ne yake karanta su ba.
Na'am.
To annabi ne zalla a jiki inda Allah yake ba shi gwalagwalai.
Sallallahu.
Na'am.
Kuma littafi 04. Ka ji Annabi Muhammadu algafar ta malam, ka ji yanda ma ike in ka riƙe littafin ka wancan ka ce da shi zaka yi ta mako mako, me amfanin sa?
Na'am.
Littafin da ba annabi ba shirye ba ne, billahi da ko tafsiri ka annabi ban ji annabi ba na san ƙarya ne a ciki.
Gaskiya ne.
To ai na san ƙarya aka zuba.
Gaskiya ne.
Duk girman littafin in kan bai faɗi daraja annabi ba na san ƙarya ne a littafin.
Gaskiya ne.
Duk wa'annan sufulai sufulai mujalladai zubarin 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 sun kawo girman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya faɗi girmansa, ya faɗi martabarsa, ya faɗi darajarsa.
Na'am.
To tsaya ka ji falalan Madina anan.
La ilaha. Na'am.
Da ya zo Mika'ilu, Allah ya ce ai ma bishara.
Na'am.
Waɗanda duk suka mutu a Madina, Allah ya ce akwai mala'ika da Allah ya ƙirƙiro zai zo shi abin da zai rinka rubuta wanda ya shigo Madina ya mutu dan san ka da shi.
Na'am.
Na'am.
Ka tsaya ka ji.
Na'am.
Ice Mika'ilu kamar ya ice duk wanda ya shigo Madina dan kai izo ziyararka.
Na'am.